Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga jamhuriyar Nijar. Idan har kana tare da mu, za ka ji mu da cewa martani kan buɗe iyakar wato Benin. An buɗe wato wannan iyaka ne domin ƙarfafa wato kasuwanci tsakanin jamhuriyar Nijar wato da kuma Benin. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko nan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma idan har kana tare da mu, za ka ji mu da cewa a cikakken rahoton martani kan buɗe iyakar Benin. Sa'o'i kalilan bayan da shugaban ƙasar jamhuriyar Benin ya bayyana aniyarsa ta buɗe iyakar ƙasarsa da jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar Nijar ɗin sun fara bayyana wato ra'ayoyinsu kan batun. Kamar yadda za ku ji mu da rahoto na musamman da wato wakiliya ta haɗa mana ko kuma wakili ya haɗa mana kan wannan martani na buɗe wato iyakar Benin.
A wani jawabi ne da shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon ya yi wa 'yan ƙasarsa a majalisar dokokin ƙasar, ya bayyana wannan aniya tasa ta gaggauta mayar da hulɗar ƙasarsa da ƙasashe makwabtanta waɗanda suka fuskanci juyin mulki, musamman ma jamhuriyar Nijar. Da yake tsokaci kan wannan albishir na shugaban ƙasar Benin, Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar, bayyana gamsuwarsa ya yi da matakin, wanda ya ce zai taimaka ga samar da sa'ida a ƙasar.
Lalle wannan albishir abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda yake muna jiran shi da jimawa. Mun yi maraba da shi. Allah Ubangiji ya gwada muna ga rana ta zaka wadda take an buɗe waɗannan tashar ruwan ta Kwatano, saboda in ka diba yau bisa ga fannin kasuwanci, bisa ga fannin shiga da hita da kaya, a wannan tashar ruwa ta Kwatano ita ce tashar ruwa wadda 'yan Nijar suka yi amfani da ita.
To sai dai daga nata ɓangare, babbar ƙungiyar manyan 'yan kasuwan Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare ko fitar da su zuwa waje, ta bakin shugabanta Alhaji Sani Shekarau, cewa ta yi akwai buƙatar mahukunta ƙasar ta Benin su masa cika waɗansu sharuɗa, musamman ma ga 'yan kasuwan Nijar, kafin kawo batun maido da hulɗa da ƙasar ta Nijar da ma buɗe iyaka da ita.
Mutum buɗe iyaka wannan tsakanin su da mahukunta ne. Mu 'yan kasuwa ne, mu mun ce ma shi shugaba na Benin to kan ya buɗe iyakokin akwai magana, saboda yau muna da kwantina 13,000 da annan a shiga hannunsu a tashar ruwan Kwatano kawai. To yanzu da mun ka tai mun ka je mun ka lisai, sai 'yan kasuwa na gari suka ba mu labarin wannan kwantinar kamar ma ba su isu hidda suna, tunda kuɗin da an ka samu su ba su hidda kayan. Ya da yawa sun ɓaci, mun yi hasarar su. To yanzu da suka ce suna son su buɗe iyaka, har suka buɗe iyaka ta kwana sakan muna da kayan mu, dan ba mu ba ne sai dai yawo mun karke kaya. Bai yiwuwa ku riƙe mana kaya can, daga baya ku zo ku ce kuma mu zo mu ba da wani kuɗi can na ajiya. So nemi wannan kuɗin can ga sai dai yawo, ba ga 'yan kasuwan mu na Nijar.
Rufe iyakar ƙasar Benin da Nijar dai ta zama dalilin karuwar farashin kayayyaki da ma ƙarancin su lokaci zuwa lokaci a saman kasuwannin ƙasar. Akan haka ne ƙungiyar ADD sai wadata mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, ta bayyana fatan ganin tabbatuwar wannan mataki na ƙasar Benin a cikin gaggawa.
Yan Benin yanzu sun ɗauki niyya ta buɗe wannan boda hanya, to alhamdulillah muke tsammanin kayayyaki na ɗaya za su zo da yawa, za su zo da wuri. Kuma kira muke ga 'yan kasuwa, in dai hal haka kin ta tabbata, to su kansu 'yan kasuwa ya kamata wannan farashi da muke gani a bisa shinkafa da sauran kayayyakin abu masarufi ya kamata a rage shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zura ido su ga ko mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su karɓi wannan tayi na ƙasar Benin, musamman ta la'akari da sharaɗin da shugaban ƙasar ta Benin ya gitta na ganin mahukuntan Nijar ɗin sun biya buƙatun da ECOWAS da sauran ƙasashen duniya suka gindaya musu kafin shi kansa ya maido da hulɗar tasa ga dangane da ƙasar ta Nijar.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kenan wato kan buɗe iyakar Benin. A hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.